Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na labarin wasanni. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel, ɗan uwa, muna roƙonka ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora zafafan shirinmu na labarin wasanni a sanar da kai akan lokaci. A cikin shirin za ku cewar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Granada sun kasa cimma yarjejeniya aro akan ɗaukar ɗan wasa Facundo Pellistri, inda tuni ɗan wasan, ko in ce Manchester United, ta buɗe ƙofa na tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Holland, wato PSV, akan buƙatar ba da aron ɗan wasan ga wannan ƙungiyar a wannan wata na Janairu. A nan kuma rahotanni sun tabbatar da cewar Bayern Munich na ƙoƙarin fara tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Spaniya akan yiwuwar sayar mata da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta na Jamus, wato Joshua Kimmich. Rahotanni sun tabbatar da cewar ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp, ɗan wasa Arthur Bamiran. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta miƙa tayin ɗaukar ɗan wasan, sai dai an yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta gabatar wa ɗan wasan. Akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta tura tayi na biyu na kan euro miliyan 25 akan ɗan wasan domin ganin ta mallaki ɗan wasan. Ɗan wasan wanda aka haife shi a shekara ta 2025. A nan kuma rahotanni sun tabbatar da cewar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Anthony Martial ya samu rauni na tsawon makonni 10. Ɗan wasan wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta so ta rabu da shi a wannan wata na Janairu, sai dai ɗan wasan an gabatar masa da tayi inda ɗan wasan ya ƙi amincewa. A taƙaice yanzu dai ɗan wasan ya samu rauni na makonni 10 kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta gabatar da buƙatar tayin sayen ɗan wasa Karim Benzema daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad da ke ƙasar Saudiyya. Rahotanni sun tabbatar da cewar Chelsea ta kwaɗayu a kan neman ɗan wasan gaba wanda take ganin shine matsalar ta a ƙungiyar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr za ta gabatar da shirin tayin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Casemiro. Ɗan wasa Casemiro wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid inda ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahotanni sun tabbatar da cewar ka iya sallamar ɗan wasan a wannan wata na Janairu ko kuma a sabuwar kakar wasanni mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ba ɗan wasa Casemiro kaɗai take buƙata ba, inda take buƙatar ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka, duka dai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma rahotanni sun tabbatar da cewar a dukkan alamu ɗan wasa ya nuna alamun cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato ɗan wasa Victor Osimhen. A nan kuma ɗan wasa Victor Osimhen ya nuna alamun cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a bazarar nan, inda Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har ma da Manchester United ke zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Nigeria, wanda ake ganin ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ne akan euro miliyan 100, kamar yadda jaridar Football Insider ta rawaito. A nan kuma ɗan wasan gaban Manchester United na Ingila da ya tafi aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. Rahotanni sun tabbatar da cewar Barcelona na iya yiwuwar ɗaukar ɗan wasan na Manchester United, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ta yi masa tayin cewar idan har ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, to za ta ba sa riga ta tsohon ɗan wasan ta tauraro Lionel Messi, wato riga wadda ɗan wasa Ansu Fati ya ajiye mai ɗauke da lamba 10 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spaniya ta ce idan har bata samu ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe ba, to za ta mai da hankalinta ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato Lautaro Martinez. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasanni mai zuwa za ta yi garan bawul. Za ta duba fitaccen ɗan wasan gaba wanda za ta maye gurbin ɗan wasa Karim Benzema wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ware 'yan wasan gaba masu kyawu wanda ɗaya daga ciki za ta ɗauka domin maye gurbin ɗan wasa Benzema.
'Yan wasan da suka hada da Lautaro Martinez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tare da ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, tare da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan ƙasar Argentina wato Julian Alvarez, tare da ɗan abokin wasansa na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan ƙasar Norway wato ɗan wasa Erling Haaland, duka na ganin ta maye gurbin ɗan wasa Benzema a wannan gurbi da ta rasa. A nan kuma Manchester United na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaba na Bayern Munich ɗan ƙasar Kamaru wato ɗan wasa Choupo-Moting mai shekaru 20 mai shekaru 34, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United take so ta samu ɗan wasan gaba wanda zai taimaka ɗan wasa Rasmus Hojlund, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta ƙwallafa ranta akan sayen ɗan wasan Chelsea ɗan ƙasar Ingila wato Trevoh Chalobah mai shekaru 24, ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Fulham take hari na ganin ta ɗauki ɗan wasan domin ci gaba da fafata mata wasanni a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Fulham da ke ƙasar Ingila.